Masu kallon gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na sharhin jaridu. Shirin sharhin jaridu shirin ne ke ɗauko wasu daga cikin labarai sannan mu tattauna da bakin da muka gayyato. A yau muna tare da Gambo Isa, wanda tare da shi za mu tattauna a cikin zauren namu. Muna maka barka da shigowa.
Barka dai, Malam.
Fatan an tashi lafiya.
To, alhamdulillah, barkamu da asuba.
Barkanmu dai.
Ya ƙwazaniyan ƙasa?
To, alhamdulillah, mun gode.
To, masha Allah.
Yawa.
Allah ya mana mafita.
Allahumma amin. Bari mu ɗauka wannan labarin inda ya karaɗe jaridun ƙasar nan, inda aka ga tsohon gwamnan babban banki, wato Godwin Emefiele, ya ƙi amincewa da tuhumar da ake yi masa a kotu, da cewa wato wannan tuhume-tuhumen da ake masa har guda huɗu. Na farko dai akwai maganan yanayin fasalin kuɗin da ya canza, wanda ya kashe maƙudan kuɗi a ciki, wanda yanzu haka ya ƙi amincewa da su. Kuma har aka ga shi lauyansa ya yi ƙoƙarin a bada belinsa, wanda kuma alƙali ya amince da wannan bada belin. Aka ce dole sai an biya kuɗin beli naira miliyan 300. Malam Gambo, me za ka ce akan wannan labarin da yake yawo a kafafen sada zumunta da kuma jaridun sassan Najeriya baki ɗaya?
To, alhamdulillah, Malam Umar, wannan abun bai zo min da mamaki ba, duk da cewa shi a tsohon babban gwamnan bankin tarayya, wato Emefiele, kamar da ka faɗa, aka gurfanar da shi a gaban kotun tarayya da ke nan Abuja a ƙarƙashin ita alkali wanda ake ce mata Mariya Ani a nan Abuja ɗin. To, abin da ke faruwa, Malam Umar, shine wannan shine karo na uku za a ce ana gurfanar da shi tsohon babban gwamnan bankin tarayya Emefiele. Za ga akan cewa tun lokacin da ya shiga hannun jami'an DSS da farko a Lagos, a sa'ilin da gwamnatin nan ta shigo mulkin su ba da jimawa ba, inda akwai kotun da ke can Ikeja a Lagos suka caji ɗin shi akan cin amanan ƙasa da wasu abubuwa. Duk da cewa a wancan lokacin abin da ya faru na DSS ɗin shine suna zargin shi ne da riƙe makami, wato bindiga, wanda ba tare da ka'ida ba. To, daga baya kuma sai hukumar EFCC ta shigo, inda kuma take tuhumar shi akan babakere, da kuma akwai maganan cire kuɗi ba tare da sani ba, inda aka ce an ba ma masu jami'an zuwa ganin zaɓen da aka yi a ƙasar nan kwanaki baya can. Sannan kuma akwai maganan da ana gani akan cewa ya yi sama da faɗi, wato ya yi sama da kansa kawai ba tare da neman umarnin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa mishi hannu na cire wasu kuɗi maƙudai wajen miliyan 125 da wani abu, wanda aka cire ba tare da ya nemi shawaran shi shugaban ƙasa ba, ɗaya kenan. Sannan kuma akwai, Malam Umar, akwai abin da ake cewa daraktoci, wato executive directors, wanda ake appointing ɗinsu ba tare da neman yardansu ba ko shawaransu ba, ya yi gaba da kansa ya cire wannan hoto. Amma abin da muke magana nan shine maganan kuɗin nan da aka ce a sauyin kuɗi na tsohon kuɗi zuwa takardar naira 500 da kuma 1000, wanda ya ce a wannan tuhumin da ake mishi kenan, ya ce ya buga sabon kuɗin wajen miliyan 600 da wani abu, akan kuma an cire kuɗi wajen biliyan 18 da miliyan 900 da wani abu shi ma. To, ka gan Malam Umar, za a ga akan cewa wannan abubuwan ai abun ba ma mai amfani da hankali ga wanda ya kamata ba ne. Wato duk da wayannan tuhume-tuhume ɗin, a cikin maganan sauyi ɗin an su EFCC suna nuna ma kotu a gaban ita wannan alkaliya, ita Mary Ani ɗin, akan cewa ai shi Emefiele abin da ya wahaltar da 'yan ƙasa, kuma ka san da maganan wahaltar da 'yan ƙasan da aka yi akan wannan, wato bai bi shawarwarin mutanen ƙasa akan maganan wannan canjin kuɗin ba, ɗaya kenan. Na biyu kuma, kamar da na faɗa, suna tuhuman shi ne akan amfani da kujeran shi na cire wannan maƙudan kuɗin ba tare da neman yardan shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. To, abin da ke faruwa, duk da cewa duk wannan tuhume-tuhume guda uku masu ƙarfin da ake a kan shi sun bayyana ƙarara kuma kowa ya sani a ƙasar nan, Yanda a lokacin da yake kawo maganan sauyin kuɗin nan, an wahala, Malam Umar, wanda an wahala kuma wanda kuma suka yi asarar dukiyansu ma ta wannan halin, saboda akwai wanda tunda suka je akan cewa an canja sauyin kuɗi na 500 zuwa tsohon, aka ba da wani wa'adin lokaci akan cewa in baka kai banki da sauransu ba, ta zama takardar jebu ko kuma za a ce wanda za a ƙunsa ma yara ƙanana ko sai a cikin shi. To a wayansu su ma har ma akwai wanda suka dinga ƙona irin wannan kuɗin.
Sosai.
In ba dan kotu ta ba da wannan a lokacin wanda ake cewa ex parte ne cewa kada ya yawaitar da wannan hukunci ɗin amma ya ƙi ji. Sannan in baka manta ba, a wannan lokacin an samu gwamnoni wajen, in ban manta ba, akwai tsohon gwamnan jihar Kaduna wanda Malam Nasiru El-Rufai da kuma na jihar Zamfara da wasu wanda suka kai shi Emefiele ɗin da kuma gwamnatin tarayya ɗin zuwa kotu na dakatar da shi daga maganan canjin kuɗin nan. Duk da lokacin ana ganin akan cewa ai an yi shi akwai alaman siyasa a cikin abun. To amma abun sai zai wuce. Na ɗaya, in ma akwai siyasa a ciki, akwai abin da muke cewa a harkan gwamnatance da muke, akwai abin da ake cewa executives, akwai abin da ake cewa legislators, akwai abin da ake cewa kuma judiciary. Wato waɗansu ɓangare ne na gwamnati guda uku wanda kowa yana cin gashin kanta. Idan shi yana ganin a wannan lokacin ya amfani da damansa ba tare da ma ya nemi, za mu ce, shawarar shugaban ƙasa ba, ya aiwatar da wannan abun. Amma kuma ai kamun ya aiwatar ɗin kuma kotu sai da suka ja mishi linzami suka ce akan cewa kada yi. Kuma sai ya burus kenan. To abu irin wannan tuhume-tuhumen ne da duka shine wannan hukuman EFCC take ma shi tsohon babban gwamnan bankin tarayya mai wanda ake ce mishi Godwin Emefiele, wanda aka gurfanar shi a gaban ita alkaliya ita Maria Ani da kuma inda shi kuma alkalan amin inda shi kuma wato za a ce lawyer ɗin shi wato ya zo yana ƙoƙarin kare shi kuma yana neman akan cewa a ba shi beli. Duk da kamar da ka faɗa a yi a yanzu a wannan magana ai an ba shi beli na wayansu maƙudan kuɗi. To amma kuma ba ba da belin ba ne, kuma na san in dai wannan kuɗin ba wani kuɗin kirki ba ne, wanda kullum mun sha faɗa akan cewa idan ma za a ba da belin mutum a karɓo, kotu ta karɓo irin wannan kuɗin da za mu ce canji ne. Malam Umar, ka tuna akan cewa fa miliyan 800 ne ko 620 da wani abu ne aka yi wannan sauyin kuɗi ɗin. Amma kuma abin da aka cire a cikin lalitan gwamnatin tarayya shine an cire wajen biliyan 18 da ɗari tara da wani abu. To dan kotu tana cewa a karɓe shi beli akan ko misali, alal misali a ce ma a miliyan 400, ai ba komai ba ne a wajen su.
Kamar shi a yanda lauyan yake nuna, kamar ana so ne ya je a ɗan duba lafiyansa, shi yasa ake so a ɗan ba da belin shi.
To alhamdulillah, maganar cewa duba lafiya, ai abin da kullum hukuma suke dubawa shine tsoron kar an ba da beli ɗin wa'yansunsu suna iya kuma su tsallake katanga. Ka fahimci abin da ke nufi ai nan? Wato zai gan akan cewa in shi lauyan shi ya fito ya ba da dalilin akan cewa shi Emefiele yana ana nema za a je a nema mishi lafiya. To amma kuma dole a ba da duk da wannan miliyan 300 ko 4 da ake cewa zai ba da na kafin alkalmi Na ba da beli ɗin shi.
na ba da beli.
Ai bai taka kara abin da ya barna da ya ma ƙasar nan gabaki ɗaya ba.
Akwai wasu sharuɗa da na ga ita kotun ta gindaya.
Dama ai akwai wannan sharuɗa. Ɗaya wannan magana shine kuɗi. Na biyu kuma za a ce akan cewa sai an samu surety, wani ko sanata ko wani kaza mai level ɗin kaza. Na uku kuma za a magana akan cewa sai da yana da wani gidan alfarma a nan Abuja da Na huɗu kuma dama mafi yawa dama za a nuna akan cewa ba zai fita neman lafiya a wani gwaje ba.
kuma ba zai fita ƙasashen ƙetare.
Amma ina tabbatar maka na biyar kuma za a ce akan cewa wata visa, ba visa ɗin shi ba, passport ɗin shi na fitar ƙasa, za a ajiye shi a cikin kotu da sauran duk wani shari'o'in mun san da irin wannan ɗin. Amma ai a ta wani hanya kuma ana iya samun, duk da cewa kullum muna faɗa kan cewa gwamnati suna faɗa da cin hanci da rashawa, to amma ana iya samu a cikin ma'aikatan kotun wani ya yi ta gujen
ƙarƙashin ƙasa
To ana samun irin wannan har a ce ya je, a ya je ne zai dawo da sauran, kuma a fara cewa a je zai dawo a bashi irin wannan abun, har kuma ya tsallake shi magana ya wuce. Malam Umar, muna kira akan cewa rashin lafiyar shi ɗin, ai su wannan hukumar EFCC ɗin suna da abin da ake cewa consultant su, wato likitocin su wanda sun kware da duba duk wanda ake tsare shi akan maganar cewa ko ya yi almundahana da dukiyan ƙasa da kuma wani irin laifi dai, suna da likitocin su wanda za su kira shi a dubi lafiyan ka. Sannan Mun yadda akan cewa a bashi wannan bail ɗin, in aka duba shari'in cewa waɗannan shari'o'in da na faɗa, muka faɗa a nan ɗin, za a cika su ba tare da wani hanzari a ciki ba. Sannan kuma a duba kuma in zuwa asibiti ɗin, a san irin asibiti za a je, kuma a dinga sa kuma su hukumar EFCC ɗin da kuma hukumar DSS da muke da su a nan ƙasan su dinga sa ido a duk wani tafiye-tafiyen da shi Emefiele zai dinga yi a nan cikin gida, ba wai a waje ɗin ba. A gaya ma gwamnati idan an gan cewa yana ƙoƙarin are na ƙare masa, a kama shi kuma.
To, da yake muna magana har yanzu akan shi wannan almundahana da wanda ake zargin tsohon gwamnan babban banki, wato Godwin Emefiele. Al'umma sukan duba cewa ba sa ganin shi Emefiele zai iya aiwatar da wannan abubuwan ba tare da wasu muƙarraban gwamnati sun mara mishi baya ba. Wasu sukan cewa idan aka matse shi, aka tsaya aka tuhume shi da ya dace, lallai zai iya amai ya ambato sunayen wasu wanda za a janyo su cikin wannan tuhume-tuhumen domin su amayo kuɗi, a daidai lokacin da ita gwamnatin Najeriya take cewa ba ta da kuɗin da za ta iya gudanarwa, sai ta tsallaka zuwa ta je ta ciyo bashi. Kana ganin cewa idan aka matse shi sosai zai iya amayo ya ambata sunayen wasu wanda aka gudanar da irin wannan almundahana da su domin a tatse su, su ba da kuɗaɗe da za a tallafa ma gwamnatin Najeriya?
Malam Umar, ai maganan matse shi saboda ya amayar da mutanen da za su tafi tare da shi. Ai zuwan wannan babban gwamnan bankin tarayya wanda ke kai, wato
Cardoso.
Cardoso. Daga zuwan sa ai abin da ya fara yi shine duk wanda ya aiki a ƙarƙashin Emefiele, daraktocin da suka aiki gaba ɗayansu, an ɗan jingina su a gefe. Ana tuhume-tuhumen su. Ai garin saboda irin wannan matsan da tuhume-tuhume ne aka samu irin wannan, wato almundahana, ko kuma za a ce satan da aka yi a wannan ɓangaren da sauran makamantansu. Ai in baka manta ba, a cikin satan da aka dinga tuhumar su wanda an kai shi gaban wani alkali banda ita Justice Mary Ani ɗin, ai akwai maganan Anchor Borrowers in baka manta ba. Kuɗin da an ce an cire shi an ba ma manoma a nomi kayan abinci a sayar ma 'yan ƙasa a samu sauƙin rayuwar food security da sauran makamantansu. To ai already abin magana da muke akan, ai akwai wasu daraktocin su gabaki ɗaya yanzu an ga an sallame su a aiki, mafiyansu kuma an dakata, an karɓi passport ɗin su ma su bar su gudu su bar ƙasar nan. Sannan kuma su a ta wannan ake samun irin wannan bayanin ɗin. Shi yanzu ya rage gare shi ya amai da wannan irin kuɗin da maƙudan kuɗin da aka suka dinga ɗiba. Sannan kuma ya rage wa gwamnati ita a ƙarƙashin ita wannan hukuma mai yaƙi da cin hanci da rashawa da kace, wato EFCC ɗin. A ji duk inda aka gan akan cewa duk inda ya zuba dukiyarsa da wasu abubuwa, a karɓe ta ta zama ta koma ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Akwai abubuwa da yawan da ya kamata irin wannan, ko da kamar misali kaddarori irin na gidaje da sauransu makamantansu, a sayar kuma a ɗauki kuɗin a yi ma talakawa aiki da su, Malam Umar.
To, bari mu je wannan labarin na gaba, wanda mun sani dai al'ummar Najeriya sukan kawo ƙorafe-ƙorafe, musamman ganin yadda ita gwamnatin ƙasar nan take ƙoƙarin kawo haraji iri kala daban-daban, wanda mun ga irin ƙorafe-ƙorafen da 'yan ƙasa suke yi a lokacin da aka ƙara haraji na idan ka saka kuɗi a bankin ka za a cire maka wasu haraji. Kwatsam sai muga labarin kuma da ke fitowa yanzu ake cewa wai hanyar da za a rinƙa samun kuɗi yanzu shine hanyar wajen ƙara haraji, shine wajen da ake tattaro kuɗi yanzu. Wanda kuma mun sani dai 'yan Najeriya suna ƙorafi, mun ga ƙungiyoyi da dama sun fito suna yawan ƙorafi, har suna fitowa suna zanga-zanga, wasu ma har sun maka ita wannan hukuma, wato babban bankin Najeriya, a kotu akan harajin da aka ƙara. Malam Gambo, me zaka ce akan wannan matsalan, wato maganar haraji da ake magana akan yanzu?
Wato wannan bayanin da ke faruwa a sa'ilin da ita wannan babban bankin tarayya a ƙarshen shi yanzu gwamnan babban bankin tarayya wanda ake ce mishi Cardoso ya fito da kamar za a ce ƙuduri, wato policy, inda suke magana akan cewa duk wanda suke sa kuɗi za a akwai wato abin da ake cewa cyber security, wanda cyber security ɗin ana fi akan cewa idan ka sa iya wani adadin kuɗi, idan ka tura in dai daga banki zuwa wata bankin ka ne, babu wani cajin da za a yi. Amma daga wani banki zuwa wani banki ɗin kuma za a caji ɗinka. To Malam Umar, in ka duba ai wannan bayani yanzu shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu da zuwansa ya soke wannan maganan haraji na cyber security da ake yi. Amma abin da kullum muke faɗa, ai haraje-harajen da ake ɗora ma 'yan ƙasa sun fi yawa. Ni a nawa ra'ayin da ra'ayin wasu ƙwararru wanda suka san harkar maganan haraji da sauransu a ƙasa, bai kamata ma a ce ma'aikacin gwamnati ko kuma wanda wato wanda irin Hanyoyin shigan kuɗinsa bai wuce daga 10,000 zuwa 100,000, a ce ma ana mishi haraji. Misali, ma'aikacin gwamnatin da yake aiki ko kuma wata ma'aikata gabaki ɗaya, ana biyan ko 30,000, 40,000, 50 zuwa 100,000, a ce kuma za a sake cire wani haraji a kansu. Wannan ni a nawa ganin ai bai kai abin da ake cewa taxable income ba ma. Wato saboda a rage raɗaɗin yanayin da ake ciki na yanzu na tsadar rayuwa da sauransu. Na biyu kuma za a duba, abin duba shi za a ga akan cewa ai akwai hanyoyin harajojin da ake da su da dama. Kamar misali, akwai abin da ake cewa kamfanoni masu sarrafa abubuwa gabaki ɗaya. To dole ne ya kamata a ce suna biya ma gwamnati haraji. Sannan na biyu kuma za ka duba akan cewa ai akwai ayyukan da ake yi wanda ba sa ba da haraji, wato kamar irin maganan man fetur da ake, akwai abin da ake cewa royalty da sauran makamantansu. To ire-iren wannan kuɗin da ke, to su ne ya kamata a ce ana musu haraji sosai gabaki ɗaya. Sannan a dubi ba ma'aikata ko kuma waɗanda suka tara abun duniya irin kamar gidaje, wato property kenan. Su ma a musu haraji akan wannan property ɗinsu, suna biya ma gwamnati haraji sauran makamantansu. Sannan wanda aka san cewa albashin shi ko kuma hanyoyin shigan kuɗin shi ya wuce 100,000 a wata gabaki ɗaya, to ya kamata a ce irin wannan ne shine ake cire musu haraji. Duk za ga akan cewa ai Malam Umar, in baka manta ba, wannan wayan cellular da muke amfani da shi a nan gabaki ɗaya, ai a kowane katin da in ka sa ka saka cewa kana so ka yi kira, ai ana cire maka abin da ake cewa haraji, ake cewa masa VAT. Sannan kuma in har irin wannan harajojin da muke jin ka je sayan kayayyakin more rayuwa ko kuma irin su yau da gobe, wato a manyan shaguna irin na zamani da sauran makamantansu, za ga abun yana akan 200 ne, sai a ce maka za ka biya 200 da naira 20 ko kuma da naira 10. To wannan naira 10 ɗin ita ma haraji ne. To hanyoyin harajojin da ake yi ma sun wuce misali, wanda har kuma a ce za a sake ɗora ma talakan ƙasar nan ko sannan kuma mai ƙaramin albashi ko kuma hanyoyin shigan kuɗi a gare shi. Muna kira ga gwamnati idan har za su yi irin wannan harajojin da na gwamnatocin jiha da sauran makamantansu. Saboda in aka duba kan cewa ai akwai abin da ake cewa Joint Tax Board, wato haɗaka ne na gwamnatin, haɗaka ce na wata board ne wanda harajin da ake ba ake cire a gwamnatin tarayya da kuma jihohi da local government, saboda kar a yi abin da ana ga akan cewa harajin mu yanzu ka je kana bin na ƙananan hukumi, ka biya na jihohi, kuma ka sake biya na tarayya. To kaga wannan harajin ya wuce misali kenan. Ya kamata a ce suna haɗa kansu, suna fito da tsari wanda zai yi akan cewa za a biya bainin haraji guda ɗaya. Za ga ai jihohi wasu yanzu suna da abin da harajin suke wanda ma'aikatun gwamnatin tarayyar da suke zaune a cikin jihohinsu suna biyan musu haraji ai. Sannan kuma kaman kamfanoni irin su na sadarwa da muke da su da makamantansu, da bankuna da muke da su wanda suke ajiye wato reshi reshi ɗinsu a jihohi gaba ɗaya, suna cire, suna biyan haraji ma jihohi da su. Wannan daidai ne. Amma a ce ƙaramin ma'aikaci ko kuma wanda yake wato yake da sana'an hannu ba na wanda ke kawo kuɗi bai kai wuce 100,000 a wata ba, sannan a ce za a mishi haraji. Malam Umar, ni ban goyi bayan irin wannan ba. Gwamnati su dubi inda ya kamata a yi. Sannan kuma Malam Umar, ai maganan hanyar haraji suna da yawa ai, banda na kusa irin su custom da muka san suke yi na kayan da ake shigo da ita, exit da sauransu, banda kuma wanda ake na masu fita, wato immigration service da sauran makamantansu, ga sai irin su shipping council da sauran makamantansu ne. To amma wannan maganan cyber security muke magana akan cewa ita Kado sai yake magana cewa bankuna za su fara kaman sa haraji akan duk wani kuɗin da aka wannan, ai ba daidai ba ne. Kuma muna kamar mun za mu ce shugaba Ahmed Bola Tinubu, ni a nawa kenan, tunda ya hau wannan gwamnatin da nan da kwana 2 za su kai shekara guda, zan ce a shi ne a wannan abin ne kawai ya ji kukan 'yan ƙasa kuma talakawa har ya ce ya janye. To amma kullum abin da muke kira, shin na shigo da wata baiti ne a cikin wannan magana da kaka bani. Me ya faru da maganar wutan lantarki? Me yasa suke so sai dole ne sai an kara megawatt ɗin maganar caji ɗin kuɗin lantarki? Saboda kawai suna so su bi umarnin Bankin Duniya ne? Ko kuma abin da ake cewa World Bank ko kuma da kuma Bankin Lamuni.
Bankin Lamuni.
To idan ba haka ba ne, me yasa ciwon nan ne ma ya fi shafan talaka wanda yake walda a kan titi, Da kuma wanda yake ɗan amfani da shi a cikin talaka ɗan ga haske a gidansa. Sannan wanda ba zai iya kawo mishi sauƙi ba, zai iya siyan gas ba, yake amfani da electric cooker da sauran makamantan sai girke-girke, shine kuma za a ƙara wannan hukumar da ake magana akan cewa NERC, wato National Electric Regulatory Commission. Kamata in baka manta, Malam Umar, ai shekaran jiya da muke nan a nan ƙasar an samu zanga-zanga inda aka je duk wasu wannan kamfanonin masu ba da hasken wutar lantarki guda 11 a Najeriya gaba ɗaya. An je an dinga an rufe na Jos, an rufe na Yola, an rufe na da sauran makamantan su. To inda muke so ma gwamnati ta dinga jin kukan mutane su yi amfani da shi, ba ma magana wai dan an ci wani cyber security akan maganan cewa ai banki
Kamata ya su karkata ke da ɓangaren wutar lantarki.
To ai shine ma magana, amma na maganan cewa sa kuɗi, mutane nawa suke da lalitan aje kuɗi a cikin ƙauyuka da kuma makamantansu, inda ya kamata a ce a haska, wanda shi Ahmed Bola Tinubu muna kiran shi har yanzu akan wannan magana akan cewa ya daina bin umarnin ita babban bankin lamuni na duniya, sannan kuma ya daina jin maganan turawan mallaka. Saboda ai ni ina kallon akan cewa har yanzu muna ƙarƙashin mallaka ne, wato sai abin da Turawa suka ce za mu yi, gwamnati za su sai a dinga ƙara ma ɗan talakan ƙasar nan gabaki ɗaya. Maganan cewa wai haraji da ke magana na cyber security da sauransu, da ya ce ai ya dakatar da shi kuma akwai hanyoyin haɗin su, ni a gujina wannan ba wani abu ba ne.
To Allah ya taimake mu. Bari mu je kan wannan labarin da aka ga dillalan motoci a Najeriya sun yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙarƙashin wato wannan ciyaman nasu da ke jihar Sokoto, Manir Zagi, inda yake roƙon gwamnati da ta taimaka musu ta buɗe bodoji inda ake shigo da motoci. Mun sani a shekarar 2017 a tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya soke shigo da motoci daga boda ta ƙasa, inda yake cewa sai dai a ringa shigo da shi ta ruwa. Kuma daga bisani shekarar 2018 kuma ya soke shigo da shinkafa. So wannan yunkurin da shi wannan ciyaman nasu yake magana a kai, yana magana ne akan a taimaka musu domin wannan buɗe wanda za a yi zai rage yawan ta'addanci ma da ake yi, domin rashin aikin yi ne ya sa wasu suka koma ta'addanci. Ya ce kuma sannan zai ƙara farfaɗo da tattalin arziki, saboda idan ana shigowa da shi 'yan ƙasa za su samu kuɗin shiga, wasu kuma za su samu aikin yi. Malam Gambo, ka ɗan bibiye labarin nan, me zaka ce akan wannan?
Wato abin da shi wannan Rizago yake faɗa, shugaban masu shigo da motoci, wato ɗin takumbo da sauran makamantansu da ke Sokoto, yake wannan maganan, abu ne da yake kira ma gwamnatin tarayya na ƙarshen wannan gwamnati na Ahmed Bola Tinubu akan cewa su dubi wannan maganan nasu da idan rahama. Za gan akan cewa shin Malam Umar, bari in ma tambaya, tun lokacin da kake faɗa Muhammadu Buhari gwamnatin shi har kawa ga yanzu da ba a buɗe wannan iyakokin da namu da a bar su dama su dinga shigo da motoci ta land border ba, sai an bi ta ruwa ɗin. To tun da aka rufe boda ɗin nan, me aka samu na cin gaba? Illa kawai an kamar da kace an ƙara maganan harkan bandit da sauran makamantansu, wato tsaro ya taɓarɓare da makamantansu, sannan kuma tsadar rayuwa kamar da ai a lokacin da ake barin su suke shigowa da motoci ta boda boda mu da muke ta wajen Illela da sauran makamantansu, sannan wasu su ta wajen ta Nijar, ta wajen Maraɗi da sauran makamantansu, sauran ga inda ake shiga ta wannan za ka akan cewa ai abinci ma ana ɗan samun shi da sauƙi, saboda wasu ai suna ɗan sayi abinci ƙwaya ɗaya biyu su kawo a sauran makamantansu, an samu tsaron rayuwa na ɗan sauƙi.
Maraɗi.
To wannan abin da shi ne yake magana yana da kyau. Muna kuma kira ga shi Ahmed Bola Tinubu ya dubi wannan kukan nasu da idan rahama, a buɗe, saboda in an buɗe ai nan kake muka magana cyber security, na maganan cewa hanyoyin harajoji da su ƙasa da sauran, ai idan aka buɗe ai ba za su dinga bin hanyar saci barauniyar hanya ba suna shigo da mota. Za su bi hanyoyin da dole ne akwai custom a wajen, akwai kuma immigration a wajen, za su duk motar da ka kawo za a ce to ga harajin za ka biya. Amma kullum sai an shigo ta barauniyar hanya, an shigo cikin gari, an kawo kaya, sannan custom ta fara bi suna kakkama musu dukiyansu, ana ƙwace musu. Ba daidai ba ne. A buɗe, a ba su dama su biya duty abin da ya kamata su shigo, kuɗi su shigo ma ƙasa gabaki ɗaya. Mu abin da shi ne yake magana, magana ne mai kyau, kuma muna tare da su. Muna kuma kira ga gwamnatin tarayya a ƙarƙashin shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu da wanda duk suke da hannu da tsaki a Harkan wannan abu, wato custom service kenan, da kuma Ministry of Transport da sauran makamantansu, a ba da dama, da kuma immigration service, a ba da dama, a san a ba su dama su wannan, tunda su ai su ƙungiya ce kuma suna da ƙarfi, su kuma suna da mutanen su, sun kuma sun san cewa akan cewa ko da za su shigo da mota ta land border, a bar su shigo da shi din, ba za su yarda a shigo da abin da zai cuci ƙasar nan ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, har ana shigo da shi, in ka kama duk wani member ɗin su da kama da ya ɗauko abin da bai kamata ba, to gwamnati zai ta yi hukunci a kan shi, a ƙwace wannan dukiyar gabaki ɗaya, a kama shi, a ɗore shi, ba an kai shi gaban kuliya, ya zama izina ma wannan gaba kar wannan abu. Sannan kuma su member ɗin ma su fito kan gidajen jarida kamar da suka fito yanzu nan suna kira akan cewa suna neman a ba su dama su dinga shigo kaya daga motoci ta land border da sauran makamantansu ɗin. Duk wanda ba ya daidai ba, ai su za su sake fito su kira ƴan uwan abokanan mu ƴan jarida, su ba su abin da kan cewa sun barranta akan wanda ya aikata abin da ba daidai ba. To muna kira ga wannan gwamnati ɗin da su dubi kukansu da idon rahama, a kuma share musu hawaye, su bar su su dinga kawo kaya ta land border, wato motocin, ko za a samu sauƙi. Ɗaya kenan. Sannan kuma gwamnati za su musu abin da ake cewa duty, su biya da sauran da a bari sai kayan ya shigo cikin gida ana kama, kuma a ce wai an ƙwace hannunsu, an karya wasu da dukiyarsu.
Wato Malam Gambo, akwai wani abin da yake ci ma mutane tuwo a ƙwarya. Mun sani dai arewa ba su da ruwa, kuma duk abin da ake shigowa da shi ta arewa za ka samu ta dai bodar ne ta ƙasa, kama daga kayan abinci zuwa su wannan motoci da kuma kayan, wato kamar irin su talabijin da sauransu, duk ana shigo da su ne ta wannan bodojin nan. Sai kwatsam aka zo aka waye gari aka datse wannan yankin, sai kuma aka ga ɓangaren kudu su kuma ana shigowa ta ruwa ne, amma sai aka bar su ana shigowa. Shine mutane ba su sani ba menene dalilin da yasa gwamnati ta bar can wurin suna shigo da kaya, nan kuma ta hanyar da su ɓangaren su ana shigo da su ta ɓangaren ƙasa ne sai aka daƙile. Wannan yunƙurin shine abin da talakawa har gobe suke tambayan gwamnati, kuma har yanzu ba mu sani ba ko akwai wani dalili ne da ya sa ita gwamnatin tarayya ta daƙile wannan yankin, ta ce kar a ringa shigo da kaya, wannan ɓangaren kuma na ruwa a ringa shigo da kaya.
Wannan magana naka tana da ayan tambaya sosai a kai. Saboda idan ka duba ai wato boda boda ɗinmu sai da ke nan arewaci gaba ɗaya. Akwai abin da ake cewa bodoji da muke shigo wajen 150,000, wanda wannan hanyoyi ne na satan hanyar sacecen hanya ana shigo da kaya. To amma kullum abin da muke kira ga gwamnati shine, shin ina ma'aikatan aikin jami'an custom da immigration? Me yasa idan aka ce ai maganar abin da yasa suke bin hanyar barauniyar hanya suke shigo da kaya, saboda ai ba a nuna musu akan cewa kuna ku bi ta hanyar lumana ɗin, wato hanyar da ya kamata ɗin ku shigo da shi ɗin, kuma ku biya duty da sauran makamantansu.
ɓarauniyar
Idan aka yi haka ɗin, ai magana cewa abin hanyoyin sataccen hanya ba za a bi, Malam Umar, ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma, ai mafi yawa kayayyakin da kake magana ake shigo da ta land border ta ɓangaren mu nan gaba ki ɗaya. Ai muna da akwai wato francophone country, wato ƙasashen da suke renon Faransa, irin su Cameroon da su Niger da su Burkina Faso da sauran makamantansu. Suna da inda iya kayayyakin nan da kuma kasan inda ke faruwa na Cotonou da sauran makamantansu. To kayayyakin in su zai wuce ta Cameroon ne. Cameroon kuma a nan za a soke kayan gaba ki ɗaya ma mutanen 'yan Najeriya da sauran makamantansu. To wa'yansu su yanzu da tunda an sa ba ana kama su a ta boda irin na su Oriko Bosa a Lagos da sauran Badagry da sauran makamantansu nan. To wa'yansu su suna sa kayayyakin suna wuce nan. Sannan Malam Umar, ai akwai abin da aka ce dry port sea, wanda in baka manta ba kwanan nan Abdulmutallib ya ƙoƙarin ta gwamnatin tarayya nan an kafa wata a nan a Katsina ma a Funtuwa. To kagan wannan abun yana da kyau. Ai abin da shi ne ke kira nan ire-iren daman kenan in aka ba da, an san akan cewa idan za a fito kaya daga Niger ta wajen Maraɗin kamar da ka faɗa. Sannan kuma in zai zo ta wajen Illela ta a Katsina, sannan kuma in ka je ta
Kebbi, Sokoto,
Kebbi da sauran makamantansu nan. To ba su da wani inda har aka ci za a bi ta land border inda ya kamata kuma a bi inda ya kamata. To ita wannan dry port sea ɗin ya kamata a ce na Funtuwa ne sai zama kamar center ne. To a nan kuma za a samu kamar da ka faɗa aikin yi ma 'yan ƙasar mu nan arewaci gaba ki ɗaya. Maganan cewa irin ma 'yan bindiga daɗi da kuma 'yan sace-sace da wasu abubuwan nan zai kau da irin wannan abubuwan. Kowa ya san yana san akwai hanya, amma daƙule wannan boda ɗin, hana A shigo da kaya ta wannan ɓangaren ta arewacin garin mu, ana kashe mu ne a wannan. To muna kira kamar da shi Abdulmutalib ya ƙoƙari ya magana akai wannan kafa wannan wato Dry seaport a Funtuwa da sauran makamantan.
Dry seaport.
A ƙoƙari kuma wannan na Kaduna ita ma ta fara aiki function sosai. Akwai kuma ai irin dry seaport na a jihar Kano ai da sauran makamantan su. To a ƙarfafa kuma na wanda ke can Sokoto gaba gida. Sannan kuma a bada abin da ake cewa presidential marching order. A bada dama akan cewa an buɗa a dinga shigo da kayayyakin nan ta wannan land border. Ai idan ana shigowa da mu ma ai ciniki zai shigo bayan ta nan. Gwamnatocin jihohin kamar su Sokoto, Katsina da Kebbi da kuma Yobe da sauran makamantansu da irin su Kano da sauransu, ai duk wani kayan da shigo zai shigo wannan port, dry sea port ɗin nan, ai suna da za su samu kuɗin shiga na abu nan. To muna kira ga su wannan gwamnatocin mu da muke da su ɗin, gwamnonin da muke da su a wannan ɓangaren na wanda duk suna da boda daga jihar ko Yobe akwai, Borno akwai, Katsina akwai, Sokoto akwai da Kebbi akwai, su haɗa kansu su yi meeting, su fito da budget akan cewa eh su lallai suna ƙoƙarin suna so a ba ma su tsaya masu mannan ɗin ka gani idan har aka ba da dama. Abin da ya kamata shine custom da kuma immigration su ne kuma wannan dole ne ya zama aikin su su tsare iyakokin da sauransu. Sannan kuma har aka tsare kuma wannan inda muke magana akan cewa satan
Satan hanya.
Satan hanyar da ake na wanda ke kuma 1,050 ɗin duk za su mutu.
Bari mu je kan wannan labarin inda aka ga haɗakan jami'an tsaro na Najeriya da Chadi sun yi ƙoƙari inda suka ringa kai samame suna farmakan 'yan ta'adda, wanda har sun ƙwato makamai da dama daga hannun 'yan ta'addan. Mun ga sun shiga nan a jihar Borno inda sun ƙwato abubuwa daga hannun 'yan Boko Haram. Haka zalika akwai rahoton da ke nuna cewa a ranar 11 ga watan Mayu sun ƙara kai wani farmaki kuma sun ƙwato wasu kayayyaki da babura a ciki. Kenan ana ganin wannan haɗakan yana ƙoƙarin taimaka ma ƙasar Najeriya da kuma sauran maƙwabciyan ƙasan kenan.
Dama Malam Umar, akwai abu da ake Joint Task Force, wato sojoji ne wanda aka kafa in ban manta ba tun a lokacin shi yanzu hafsan sojoji na yanzu, wato ba hafsan hafsoshi ba, wato hafsan sojoji wanda ake ce mishi Taoreed Lagbaja, ya riƙe wannan wajen a lokacin yana kaman commander na wannan Joint Task Force da ke Lake Chad Base, inda shi akwai sojojin Niger a ciki, akwai sojojin Chad a ciki, wato akwai kuma sojojin Najeriya a ciki, wanda headquarter ɗin an yi shi ne a can a Gamboru Ngala wajen Chad Base ɗin da sauransu abun. Inda wannan nasarori wanda an shiga cikin sansanin inda su 'yan Boko Haram da kuma ISWAP suke ciki gaba ɗaya, aka fafata da sojojin wannan da muke magana Joint Force ɗin da na ƙasashe guda uku ko huɗu da ke magana a cikin su, wanda Najeriya take jagora.
Task Force.
Yanzu dai ban san ko wane ne shugaban ba, amma yanzu da shugaban shi kamar na gaya maka yawa Taoreed Lagbaja ya taɓa riƙe wannan wajen. Sannan kuma ban manta ba ai a TY Buratai ya hassasa wannan shi hassasa wannan wajen da sauran makamantansu. To kuma ana samun nasara kamar da ka faɗa, nasarar nan kuma kullum muna so haka muke so mu ji. In baka manta ba ma a cikin kwanan nan kuma akwai shi ɗan shugaban ISWAP wanda aka kashe Albarnawi ɗin, shi ma ya ba da kansa ma hukumar civilian JTF, abin nan ka Civil Defense Corps, wanda yanzu ana ƙoƙarin warware mishi kwakwalwan kansa. To a nasara ne Malam Umar da muke jinjina ma wannan Joint Task Force na daga can Chad Basin da sauran makamantansu ɗin. Sannan ma za mu sake jinjina masu hukumar gidan tsaro gabaki ɗaya duk inda suke ƙoƙari. Sannan kuma muna kuma ba da jajen abin da ya faru a Katsina a wajen Faskari, inda sojojinmu sun rasa rayukansu da kuma ɗan sa kai, wato irin Civilian JTF wani ana ce mishi Umar ya rasa ransa saboda inda aka samu aka masu samame a inda suke zama. To kullum muna da ƙara masu jama'an tsaronmu na ƙasar nan ƙarfi da gwiwa akan cewa kada irin wannan abun ya sa zuciyarsu ya mutu. Kullum dai su yi abin da ya kamata, kuma gwamnatin tarayya za ta ƙoƙari ta yi duk abin da ya kamata na wajen wannan. Sannan muna jinjina abin nan irin nasarar da aka samu a jihar Borno ɗin ma a Chad Basin da sauran makamantansu, Malam Umar.
Mun san kamar ɓangaren abin da ya faru a cikin jihar Katsina bayan wannan su 'yan ta'adda da suka kai ma sojoji farmaki. To bayan sojojin an riga an raunata su, sun kwashe mutanen su su tafi da su asibiti, kuma suka ɗan jawo baya. Su 'yan ta'addan sun ƙara komawa cikin ƙauyen da daddare kuma.
Kuma suka ƙara yin ƙawanya ma ƙauyen, suka ƙara kai musu farmaki. Sannan su a 'yan sa kai su ma suka yi ƙoƙari dai suka yi artabu da su. Wannan gaba kenan har yanzu wato wa'annan 'yan sa kan suna nuna cewa fa har yanzu da sauransu kenan, duk da an ga yanda yunƙurin da gwamnati suka yi, inda suka yi ƙoƙarin kafa 'yan sa kai, da kuma ita gwamnatin tarayya tana ƙoƙarin tura jami'anta lungu da saƙo a ƙauyukan. Kenan har yanzu dai wato kwalliya bai biya kuɗin sabulu ba kenan abin da ake faɗa.
Eh, za mu ce har yanzu kwalliyan bai gama biyan kuɗin sabulu ba ɗaya kenan. Saboda ai ka san a rahoton da muka samu abin da ya faru a Faskari, ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina. Abin da aka nuna mana, ai sun zo da wani shugabansu wanda kuma sun zo wajen ayari wajen 200.
200.
To Malam Umar, sun zo da ayari wajen 200. Amma kuma za ga akan cewa jami'an tsaron wanda suke wannan inda ake ajiye su ɗin, wato kamar base ɗin, ai ba sa wuce mutane 10 ko 20. Misali ma kenan ma na ɗiba da yawa.
Ma ɗiba da
Ba su ma kai 10 ko wasu abubuwa ba. To ta yaya za su ci ƙarfin mutanen da suka zo da su firo abin da wajen 200, Malam abin? Duk da cewa ba dan sun samu a taimako wanda suka yi kiran jirgin yaƙi na Nigerian Air Force da suka taho daga sama aka fatattaki su wannan 'yan bindiga daɗin, terrorist ɗin ba, da abun ya wuce misali haka. Ai tun daga ranar da wannan abun ya faru a 'yan wannan ƙauyukan gaba ɗaya kowa ya fara kwasa kayan sa ya fara jina yawan na kare, wato kowa ya fara ganin gasu wanda suka irin kamar za a ce taurin kai ne, suna kamar cewa ko abun ya ƙare ne suka tsaya, shine aka zo aka sake musu wannan garkuwa ɗin. To amma ba za mu karya gwiwan su jami'an tsaron nan ba, za mu sake ɗaga musu wuta su ƙara ƙoƙari. Amma gwamnati kuma ya kamata a ce, ni abin da ke ba mu mamaki ma kullum nake shine, in baka manta ba, shin kwanaki bayan can ai gwamnoni kamar irin na gwamnan jihar Katsina da kuma na Kano da sauran makamantansu, wai sun je maganan taron yadda za a kawo ƙarshen matsalan tsaro a America.
Kuma ga nan gida.
To me suka koyo? To ina aka tsaya abin da suka koyo? Me yasa ba su yi abin da ya kamata ba? To muna kira ba irin wannan je wannan abin da ake faruwa, Malam Umar. Ni kullum mun sha faɗa a nan shine, shin turawan mallakan nan suna da hannu akan maganan Boko Haram, suna da hannu kuma akan maganan bandit da muke fama da su. Kuma an san cewa arewa nan da kake gani, ka san arewa nan shine cibiyar kuma ginshiƙi na wajen nome kayan abinci da ya kamata. Sannan in ka dubi duk inda ake wannan bala'i da muke ciki na rashin tsaro a ƙasar nan gaba ɗaya, daga Zirha kan Zamfara har zuwa kan ita Katsina har zuwa kan Borno da sauran makamantansu, saboda muna da abin da ake cewa ma'adinan ƙasa a wannan yanki gaba. To ba za su taɓa bar mu ba illa in ba mu ɗin karan kanmu wanda muka tashi a wannan yanki ɗin, mu ma shugabanninmu na addini, shugabanninmu na sarakuna, shugabanninmu youth leaders da kuma sauran makamantansu. Dole ne mu ba da haɗin kai, mu ga abin da ya kamata ba daidai ɗin kuma a yi wannan abu a yaƙi. Saboda in ka duba za ga kan cewa noma ma suna hana mu.
Sosai.
Sai an ba su haraji.
Sai an biya kuɗin haraji.
Saboda Allah fa. To wannan abun ba daidai ba ne. Gwamnati su saka ƙara iya ƙarfin su. Gwamnati jihar kuma ba wai sun je kawai sun je sun kwance a hotel sun je shagalin su su sake dawowa ba. A'a, abin da suka koyar su su yi shi abin da ya kamata. Sannan kuma su ƙarfafa 'yan ƙungiyar tsaro irin ta 'yan sa kai da sauran makamantan su nan. Sannan muna ba da dama duk irin wannan kire-kire na ake so a kawo maganar cewa a kawo abin da ake cewa state police, amma ba shi ba zai haifar ma ƙasar nan ɗa da ido ba. Mun sha faɗa. Ya kamata a level ɗin federal ɗin a ƙara jami'an tsaron da muke da su da 'yan sandan da kuma sojojin gaba ɗaya, a yi ɗauka, a ba su horon, a ba su kayan yaƙi ɗin, a shiga cikin wannan dawan. Na sha faɗa kullum a nan akan cewa wayannan da ake magana ɗin su aljanaye ne, mutane ne kamar mu.
Mutane ne.
A ba su mutane sojojin, a ba su kayan yaƙi mai kyau ɗin su je ɗin, sannan kuma a bi su da menene takonan da aka je aka sai ina aka aje ta?
Kaga a bi su ta sama kenan, in an jefa musu an gama kuma sai a bi ta ƙasa.
Takonan da aka ina an aje shi ba a je a dinga ana shafa mishi ana kallo kawai akan cewa mun sai kayan yaƙi irin wannan. A fita a yi wannan yaƙi a gama da wannan irin faɗan da muke ake so da su 'yan bindiga daɗin da kuma su terrorists a cikin wannan dawa da muke sa ƙasar Malam Umar.
To Malam, bari mu je wannan labarin da na ga lokaci na neman ɗaga mana hannu. Wannan labarin yana magana ne akan cewa gwamnatin tarayya ta ce duk 'yan kasuwanni wato na mai, lallai kowane gidan mai ana so a ga an buɗe wajen sai da gas domin a samu ɗaukakuwa da kuma an ga irin ƙarancin yawan man fetur da ake samu a Najeriya, duba da ko da yaushe an kamar an karkata akala ne a ɓangaren man fetur, sauran fannonin kuma an bar su ko oho. Shi yasa har yunƙurin da ake an ce duk wani Gidajen mai da 'yan kasuwan mai, wato idan ba su buɗe wajen sai da gas ba, wato bara a yi musu lamani wajen yin lasisin da su ƙara yi ba. Malam Gambo, me zaka ce akan wannan? Kenan gwamnatin tarayya ta yi yunƙuro ne domin ta tallafa ma talakawa a wannan ɓangaren kenan?
Malam Umar, ba ta yi yunƙuro ne wajen taimaka ma talaka ba, Malam Umar. Wannan abin da yake faruwa shine akwai abin da motocin da ake ce na zamani aka fito da shi wanda ake ce CNG. Wanda muka manta ba, ranar Litinin nan da ya wuce. Ranar Litinin da ya wuce akwai abin da ake cewa FEC meeting, Federal Executive Council, inda ministoci sun je gaban shi Tinubu da wannan bukatun su cewa suna so su sayi motocin alfarma ma ma'aikatansu da suke gasu MDS. Inda shi Tinubu ya fatali da wannan memo ɗin su, yana magana kan cewa dole ne yanzu ko an ki ko an so, maganar shi da yi akan cewa a koma amfani da motoci masu amfani da CNG, wato gas.
Gas.
Dole ne a yi wannan, su koma da wannan memo, ba zai samu hannu ba. Su sayi motocin alfarma irin wannan nan. Wannan motocin CNG da muke magana su ne, in baka manta ba, da hawan gwamnatin nan tun lokacin da aka samu karin kuɗin man fetur, wato da aka cire abin da muke cewa tallafi, shine aka samu matsalan da gwamnati ta yi alkawarin akan cewa za a kawo irin bus bus da ake ce musu CNG.
CNG.
To maganar CNG ne ya fito ta nan ɓangaren kuma, inda shi Tinubu yana sake shugaban ƙasa Tinubu yana magana kan cewa a jihar Rivers, a jihar Delta da a jihar Imo za a fara wato kaman ƙaramin refinery wanda za a dinga haƙan ita, wanda za a dinga tattare wannan Iskan gas ɗin wajen miliyan 500, wanda in aka tattara shi kuma akwai pipe pipe da za a sa su kuma wajen 23.3, wanda pipe za a line ɗinsu gaba ki ɗaya saboda a dinga a kafa.
gas.
To a wannan lokacin shi kuma NNPC ɗin a kashi akwai abin da muke cewa DPR, wanda an fi saninta da DPR, wato yawa a Nigerian Department for Petroleum mene na kaza kaza, wanda a wani shugabanta wajen ana ce mishi Faruk Ahmed.
DPR,
To shi kuma a Faruk Ahmed yana faɗa kan cewa duk masu kamfanin dakon mai da muke da su, wato irin su kamar su, ba sai na kira sunan kamfanin da, wato independent marketers ɗin gaba ki ɗaya kenan. Ba wanda zai zo yanzu ya sake buɗe a bashi license ya yi gidan mai ba tare da sai ya yi wajen da za a yi na CNG ɗin ba, wato motocin nan in shigo da su za su ga shan gas ɗin ba. An dakatar da license ɗin da za a ba ma duk wani mai so ya gidan mai, sai ka ba da, sai ka yi makin, wato ka ba da daman ka buɗe Wajen buɗe wannan ɗaya kenan.
Dole ka buɗe wurin kenan.
Sannan yana kira ga su independent marketers ɗin da kuma har da su major marketers da sauran makamantansu ɗin ma, da ita NNPC da kanta ma, su buɗe inda za a dinga sayar da irin wannan iskan gas ɗin, irin wannan motocin da za a shigo da ita ɗin da za a fara amfani da ita. Saboda ai shi shugaban Tinubu ya faɗa kan cewa ba kuma baya akan wannan ƙudurin nasa ɗin na CNG ɗin. Kuma dole ne yanzu ƙasar duniya an fara cin gaba, za a fara amfani da iskan gas a motoci da sauran makamantansu, saboda me? Maganar man fetur yanzu in aka ana amfani da shi muke samun abin da matsalar muke cewa na ɗumaman yanayi ɗaya kenan. To mun san cewa da saboda kan ka hau mota za ga aira tana hayaki da sauransu, hayakin da take to shi yake kawo wannan magana ake cewa ɗumaman yanayi. To amma an amfani da gas sai dai ka gaji ce salon mulkin kawai yana tafiya ba, sai dai ka ji mota na tafiya ba tare da wani, ba wai diesel ba ne ba, gas da Kasa ne dai.
Gas.
Amma ita kuma ba mu san irin gas ɗin ita ma ko ba irin wanda ko irin wanda ake amfani da ita muke girki.
Yawwa, shi ne dama tambayar da nake so.
A to ba za ka min tambaya ai wannan ai sai mun je gaban su wanda aka za mu mun ka sai irin wannan motan, idan ka ɗauke ni ka kai ni gidan man, ka kai ni sai mu je mu sha mu gani mu ɗiba mu gani wani irin gas ne in aka fita zai kama wata.
Su masu Wato dama tambayan da dama nake so na yi shine, idan har an ce kaga iskan gas ne da ake yi wanda ake girki da shi, so kaga kuma yanzu mutane suna korafi yanda iskan gas da ake girki da shi ma yayi tashin goron zabo wanda 'yan Najeriya ba su taɓa ganin irin shi ba, wanda yanzu kuma in ana maganar ɗumaman yanayi ne, kaga ana ƙoƙarin cewa mutane su daina amfani da itace da kuma gawayi da ake amfani da shi. Kaga ya kamata gwamnatin tarayya a ce ta rage shi wannan kuɗin gas ɗin da ake girki da shi domin mutane su daina amfani da itace da kuma ɓangaren gawayi.
Wato Malam Umar, abin da ya kamata mu sani shine gas nan to sai an kakkafa gidajen mai ɗin, mun je mun ga irin salon mashinan za a kawo ɗin. Sannan kuma sai ita wannan motocin da za a shigo da su ɗin, an fara converting wasu a nan ƙasa daga bakin su sun fara zuwa muna sha. Akwai dai wanda na san cewa tana amfani da solar da sauransu. Wannan Mashina ne mun fara ganin su, amma ni na CNG ɗin nan, Malam Umar, shin ka gan ko motan guda ɗaya a cikin Abuja? Wannan shine ai tambayar za mu fara gaya wani sai mun same ta sun shigo. Sannan kamar da ka faɗa, in aka baka irin wannan na faɗa ɗin, in ka zo da irin motar, ka zo ka ɗauke ni ka mun gani.
To masu kallon mu, duba da lokacin ya ɗaga mana hannu, a nan damu dasa aya a cikin shirin namu na sharhin jaridu. A madadin bakon namu Malam Gambo Isa da ya samu shigowa cikin wannan zaure, sai kuma hukumar gidan talabijin na Farin Wata Shakallo, sai kuma wanda ya ƙoƙarin sada da ku, wato Muhammad Sani, ni Umar Salisu Sani ke cewa mu kasance lafiya.